يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Haka. Na mai tafsirin ne.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة مسلمي، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine rana 4 ko 5 ga watan 1 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Wato yau gashi Allah ya kawo mu jihar Taraba a local government na Ibbi, mahaifa ta shehun Ƙur'ani a Sheikh Muhammad Usman Ɗan Gungu, Kaduna, Taraba, Ibbi. Kuma taken karatunmu na yau shine mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Idan ana maganan musulunci, to in aka zo da ƙur'ani, duk wani littahi ya ba da wuri. Kamar uba ne ya rasu, cikin gidajen shi sai ya kyauta da guda, sai 'ya'yan amarya suka ce su aka ba gidan, 'ya'yan uwa gida suka ce a'a, ta tsakiya ta rance. Aka ce to a zo da takardun gida, sai ga 'ya'yan uwar gida sun zo da takardun gidan da sa hannun uban. Wa'ad da gida. Saboda haka littattafai iri-iri suna cewa na musulunci ne, to shi kuma musulunci na Allah ne, sai mu kuma ga mu da ƙur'ani na Allah. Saboda haka mu ke da takardun gidan. In aka ce takardun musulunci, in ka ba da ƙur'ani ka gama magana. Shi yasa wa qul jaa al-haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Da kyau.
إن الباطل كان زهوقا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qul jaa al-haqqu, gaskiya ta zo, wa zahaqal batilu, ita kuma ƙarya ta fita, korarra ce dama. Innal batila kana zahuqa. Yace bal naqzifu bil haqqi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Walakumul
ولكم الويل مما تصفون.
Allah ce haka muke ɗauko gaskiya mu aza kan ƙarya, ita gaskiya kuma ta rugurguje ƙarya. Ko yanzu duk littattafan duniya in aka kawo, to in ka zo da ƙur'ani ba littafin da malami zai bari ka azawa ƙur'ani. Duk irin littattafan da ke shagon shi bai da ka aza wani littafi saman ƙur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa mutanen duniya wa ma yattabi'u aksaruhum.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Inna dhanna.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Allah.
إن الله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce wa ma yattabi'u aksaruhum illa zannan. Yawancin mutanen duniya babu abin da suke bi sai zato. To shi kuma zato, inna zanna la yughni min alhaqqi shay'an. In aka ɗauko zato aka ɗauko gaskiya, in an aza a sikeli ba su yi kama ba. Alƙali na neman shaida, ga wanda ya ce gaban shi aka yi, ga wanda ya ce shi ma labari ya ji an ce an yi ma wani text an yi kaza.
Shi fa ba gani ba, labarin ma ba shi aka ba ba, a'a, labari ya ji an ce an yi ma wane text an yi kaza, iri ɗaya ne da wanda ya ce gaban shi aka yi. To shi ƙur'ani magana ce ta Allah. Wani littafin na addini kuma in aka fara biye-biye kan aje wurin manzon Allah sai an haɗi mutum bakwai. Sai an haɗi mutum bakwai sannan a isa wurin manzon Allah. Duk waɗancan mutanen kuma ciki ba manzo. Wai sai da aka gama lissafa su sannan aka iso wurin annabi. Kana so ka ce mai shi ma annabi wurin sai ya ji labarin kenan. Ya aka yi labarin kai tsaye bai zo daga Allah ba, bai zo daga annabi ba, sai da aka samo mutum bakwai sannan aka jono wajen manzon. Shi ko Allah in ya tashi magana bai kewaye kewaye. Wa qala Allah la tattakhizu.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Ya Allah yanzu zai magana bai biyo ta wurin kowa ba. Wa qala Allah, Allah ya ce kawai. Wa qala Allah inni ma'akum.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم.
Kaji, wa qala Allah, Allah ya ce. Addini yan uwa ba a gina addini ta hanyar zato, ana gina addini ne ta hanyar wahayi. Allah idan ya tashi isar da saƙo yana aiko wahayi ne kai tsaye ga al'ummar da ya so da rahama sai ya aiko masu manzo. Amma Allah bai aiko wa mutane addini ta hanyar zato. Yau a littattafan duniya an samu littattafan da za a ce cikin littafi ɗaya ne ga ƙarya ga gaskiya, amma an baka an ce ka yi addini da su. Sai an gama jama hadisi ka yi hawaye sai a ce da'ifi ne. An yi ba bayani har ka yi hawaye, sai kuma daga baya ka ce wannan magana mai rauni ce. To hawayen da ka yi ɗazu fa? Kuma idan har da gaske ne a batta a ce tabbas cikin littafin an ga gaskiya an ga ƙarya, ina aka ce a haɗa gaskiya da ƙarya? Hanawa fa Allah ya, wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ahir wala talbisul haqqa bil batil, kakku haɗa gaskiya da ƙarya. Haɗa gaskiya da ƙarya haramun ne. Saboda haka akwai haɗari ga wanda ya ɗauko littafin wani ya ce zai karantar da kai addini. Kuma dalilin da ya sa Allah yake kafa doka tsakanin shi da bayi, akwai mallaka ne tsakanin shi da bawa. Na farko shi ya yi ka, ya halicce ka, kuma bai baka labari ba, kuma ya yi ka yadda yake son yin ka. Ba mamaki inda an yi shawara da kai, kila ba haka ka so ka kasance ba. Ba mamaki idan akwai inda kake so ya tsayi ko ya gajarta, amma Allah da ya so ya dunkulo ka ya jeho, gashi dososo haka kake yawo. Allah ya tsara ka yadda ya ga dama kenan. Kuma in ya so ka yi jinya ba kai za ka so ba, sai dai ka ji ka gadon asibiti kwance. Kuma in ya so ya baka lafiya bai yi shawara da kai. Haka in ya zo kashe ka bai shawara da kai. In ya zo kashe ma uwa ko uba bai shawara da kai. In ya zo talauta ka ko arzurta ka bai yi shawara da kai. Ashe kenan akwai wani abu da ake kira mallaka tsakanin kai da Allah, shi yasa yake baka doka ya ce yi kaza ka bar kaza. Ko yanzu in baka mallaki ɗan adam ba, baka iya bashi doka. Ai ga mata suna yawo cikin gari. Shin zai yi haka kawai da ka haɗu da mace ka ce ɗauko min wando na kewaye? Ba a ɗaura muku aure da ita ba, ba gaira ba dalili. Amma cikin matan duniya akwai wadda in an yi yarjejeniya akwai mallaka, an baka ita, kuma kai ke ciyar da ita, kai ke shayar da ita, ga kuma izini na iyaye, kana iya cewa kai man ruwa kewaye, zo ma ki cuɗa ni, kuma duk garin ba mai ɗaga magana. Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah tsakanin kai da shi akwai mallaka, shi yasa yake kafa ma doka ya ce yi kaza ko in sa mala'iku su buge ka, in ma ka ƙi in jefa ka wuta. Akwai mallaka, shi ya yi ka. To amma yanzu duk wani mai littafi da zai ce in kai kaza laihi ne, in kai kaza kana da lada, akwai wannan mallaka tsakanin kai da shi? Yaushe ya mallake ka? Ku fa bayi ne da kai da shi.
Me dalilin da wani ɗan adam an yi ka bawa, an yi shi bawa da zai kafa maka doka? Ba wani dalili. Idan ka ce a'a, so nake ya ƙara kusantar da ni ga Allah, to dama akwai waɗanda suka yi wannan magana, wallazina takhazu min dunihi awliya.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Saboda haka waɗanda suka yi bautar wani Allah ba Allah ba, su ma zamanin manzon Allah sai suka ce a'a, ba bauta ma Lata muke ba, ba bautar Uzza muke ba, ba bautar Manata muke ba, so dai muke da Lata da Uzza da Manata su ƙara kusantar da mu ga Allah. Kamar yanzu ka ce a'a, mu duk sauran littattafai ba bauta ma Allah muke da su ba, so muke su ƙara kusantar da mu zuwa ga Ƙur'ani. Shi yasa za a ce to ayai ba ta fassaruwa sai an nemo wani littafi da wani wuri ya fassara ma ita. Kaga kenan ana so a gaya ma littafin yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Ƙur'ani ne. Kuma kamar yadda manzon Allah da ya zo, ba ya zo ne fa ya gaya wa mutanen duniya cewa akwai Allah ba, dama ko kafuri ya san akwai Allah. Har rantsewa suke wa aqsamu billahi jahda aymanihim la
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Saurara ka ji, wannan magana ta kahure ce, rantsewa suka yi da Allah, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka yi rantsuwa iyakar wadda suke iya yi, suka ce la yab'asullahu may yamutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Shin kenan kahuri ya san da Allah ko bai sani ba? Har ma aka ce in ka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allah ce idan ka tambayi kafirai wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kenan shin kafiri ya san akwai Allah ko bai sani ba? To mi manzon Allah ya zo yi? Ya zo ne ya gaya musu cewa to shi Allah ba a haɗa hukuncin shi da komai, wala yushriku fi hukum
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Duk wahalar da manzon Allah ya sha akan wannan ne, ba ya zo ne ya faɗi cewa akwai Allah ba, sun san da shi. Ya zo ya gaya musu a hukuncin Allah ba a haɗa hukuncin Allah da na kowa. Saboda haka to mu ma ba mu zo ibbi dan mu gaya muku wai Qur'ani na Allah ba ne, wallahi kun sani. Dan mun tadda da shi kuke sallah, da shi kuke azumi, da shi kuke zakka, kuma karantar da wasu Alƙur'ani. Don haka mi muka zo mu gaya muku? Mun zo mu gaya muku shi Ƙur'anin ba a haɗa shi da komi. Ki a baka gane ba. Can annabi ya zo ya dana ta wa mutane cewa shi Allah nan ba a haɗa hukuncin shi da na komi, magana ɗaya ce. To mu ma yanzu ba mun zo mu gaya muku Qur'an, duk wanda kace shi Qur'ani wa ya saukar da shi, zaka ji ya ce Allah ne. To mu ya kawo mu mu gaya muku shi Qur'anin ba a haɗa shi da komai cikin bauta. Saboda haka mai wuri ne ya zo, mai tabarma ya naɗe. Kuma mun zo mu fidda wata jinya wadda ta dami al'umma ta musulmai masu sallah, maimakon su yi ƙoƙari su yi kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali da jawo wasu waɗanda ba sa sallah su yi sallah, to yau sai aka wayi gari maimakon mu yi wannan aikin, to aikin da malamai ke yi kuma fidda wasu a cikin musulunci. Saboda haka abin da yake sai ka samu masu sallah waɗanda ba sa ƙungiyar ka, sai ka ce ai waɗannan ba musulmi ba ne. Su ma kuma radda suka taso wa'azinsu su ce ai kuma ba musulmi ba ne, ba a cin yankanku. To kai daga wasu ba sa sallah ana so ka jawo su su sallah, sai ka samu waɗanda suke sallai sai ka ce to su ma kafirai ne dalilin wani bambancin fahimta. Rage musulmi kai ko ƙara su kai? A ƙa'ida in ka samu mutum, in ka samu abu ya lalace, bari in ma misali da ɗan adam. Idan ɗan adam ya samu ciwo na kariya, ca za a yi to a kashe shi a haihi wani, me ya kamata a yi mashi? Shi kenan sai ciwon kai ya same ka gidanku, sai a ce to ai uwa bata gama haihuwa ba, a kashe shi a haihi wani. Haka ake yi. To musulmi ne sai ka same shi kila wani sako yake ko laifi ko wani bambancin fahimta, kawai sai ka ce wannan ba musulmi ba ne, kaga ka hidda shi cikin musuluncin ne fa. Ai wannan sako da yake ko laifi ko rashin fahimta bai wuce zunubi ba a cikin musulunci, to yi mai wa'azi ya bar zunubin mana. A'a, baka gane ba. A'a, baka gane ba.
Mutum na'am. To shi kenan. Ba gane ba. Maganar da nake shi ne, idan mutum jinya ta same shi, ciwon kai ya kama shi, sai a ce, ah, to tunda uwar shi bata gama haihuwa ba, a kashe shi mana, ai a haihi wani. Haka ake? Ya ake yi? Sai a yi ƙoƙari a bashi magani, ciwon kan ya warke. Sai mutum ya ce kariya, sai a ce a kashe shi a haihi wani. Mai ɗori za a samu, sai ya gyaru, sai ya ni, sai ya bi sauran ayari. To kai yanzu matsayinka na musulmi, sai ka samu wasu masu sallah, saboda bambancin fahimta kawai, sai ka ce waɗannan kafirai ne. Kaga tunda suna sallah, suna azumi, su je aikin hajji, Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, Ƙur'anin ku ɗaya, gabas ɗin ku iri ɗaya, kawai wani bambancin fahimta ka ce musu kafirai, ka hidda su cikin musuluncin ne fa kwata-kwata. Kamar majinyaci ne ka ce a kashe shi a haihi wani. Kenan ka ce a kore su a musuluncin, wasu sun dawo su yi kenan, banda su, su ka kore su. To wannan jinyar ita ce ta same mu. Maimakon malamai a ci gaba da jawo waɗanda ba su fahimci musulunci ba ma su yi musulunci, su kuma musulmai waɗanda suke sabo, akwai musulmin da mutum musulmi ne yana saba alkawari, mutum musulmi ne yana cin amana, mutum musulmi ne yana neman mata, a yi masu wa'azi su gyara ɗabi'u da halaye. A'a, kai kila ƙungiyar ka kawai ka kafa, ka ɗaga yatsa ka ci gaba da kafirta kowa, duk wanda bai shigo wannan ƙungiyar taka ba. Za ka samu gari da ko mu mun shafo wannan lokacin, in ka samu gari guda ɗaya kamar Ibbi, za ka samu masallacin Juma'a ƙwara ɗaya ne. Kowa a gari za a taso a zo nan, mai sabon ɗinki ya sa, mai turare ya sa, aboki da aboki a haɗu wuri ɗaya ana sallah, ana gaisawa, ana jin daɗi. Yau ƙungiyoyi sun zo, za ka yi alwala ka yi gabas, ɗanka ya yamma, kana ganin ya lalace, shi kuma yana ganin su baba 'yan wuta ne. Wannan abun kuna ganin shi kamar ƙaramin abu. Duk yaƙe-yaƙe da kaji ana yi a ƙasashen duniya, wallahi salar bambancin wannan ƙungiyoyin ne. Kai a musuluncinka ana iya samun babban malami bai taɓa shigo da kowa cikin musulunci wanda baya sallah ba, sai dai ya riƙa canza ma musulmi wuri, suna wannan wurin ya canza masu wuri ya dawo da sunan, wata ran kuma ya ɗaga su daga nan ya maida su nan, waɗanda kuma ba su yi mai ba suka saba fahimta shi ya kafirta su. Ba wani mara sallah da ta dalilin shi aka taɓa samu ya zo ya sallah. To menene zai magance mana wannan abun? Matsalolin da suke faruwa a duniya yau, duk inda ka ji ana cewa ana rikici Syria, ana rikici Libya da sauran Yemen, za ka samu duk ƙasai ta masu sallah ce. Kawai bambanci ne na fahimta, waccan ƙungiya ta kafirta waccan, shikenan an kama rikici tsakanin mai sallah da mai sallah. To kuma inda ƙafar gaba ta taka, ta baya ma nan take takawa. Yadda wannan abun ya faru a sauran ƙasashe, to haka fa abun gashi ya biyo duk inda aka ɗosani wannan ƙungiyoyin. Yau ƙasashenmu na Afirka abun ya kai ga haka. To mu kuma aikin da muka tado da yarda Allah, aikin da ke gabanmu shine duk wasu bambance-bambance da ƙarfin mulkin Allah sai mun sa ƙur'ani mun murƙushe su bi iznillahi ta'ala. Kakka gan mu da ke kan mumbari muna yin wa'azi, mu ka sani, amma waɗanda muke yayewa ƙasa, waɗanda mu muna nan muna ta wa'azi, su kuma suna can suna ilimi na larabci da na zamani, suna can suna yi, nan gaba su za ka gani a kan mumbarin bi iznillahi ta'ala. Don mu ka sani, mu kake gani yau da kullum, in ka buɗe intanet mu za ka gani. Amma a nan ƙasar Najeriya da Nijar da Ghana akwai ɗimbin masu ilimi suna nan ƙarƙashin ƙasa, mu muna wa'azi, su kuma suna can suna ilimin, mu za su gada nan gaba in Allah ya so. Bari in baka misali kaɗan da waɗanda baka ganin su kan mumbari, amma mun san nan gaba bi iznillahi ta'ala sai da'awa ta yaɗa duniya ta hannunsu insha Allah. Bari in baka iya Najeriya, bari in baka misali da mutum 10. Cikin 10n da zan baka, daga mai difloma sai mai digiri, cikinsu ma wasu sun rubuta Ƙur'ani, kuma kana zuwa wa'azin ƙasa baka ganin su kan mumbari. Kuma yanzu haka karatun kawai suke, ba su da aiki sai karatu. Je ka, muna da Malam Nasiru Bauchi, Ma Nasiru Bauchi ya haddace Ƙur'ani, ya rubuta Ƙur'ani, ya yi karatun ilimin zamani na Larabci, kuma ya yi ilimin zamani na Turanci. Baka taɓa ganin shi kan mumbari ba. Suna nan, su za su yi aikin nan gaba bi iznillahi ta'ala. Ka yi gaba kaɗan, muna da Malam Lukman, yana Bauchi. Muna da Malam Muktar Zakariya, Katsina, yanzu haka yana filin nan, kuma baka gan shi ya hau mumbari ba. Nan gaba su za su yi wannan aikin insha Allahu ta'ala, gaban ma kaɗan. Muna da Malam Muttaka mai Bulawus, shi ma birnin Katsina. Sannan muna da Sana'u Muhammad Usman ɗan Gungu, Kaduna. Muna da Mubarak Alhassan Lamido, yanzu haka magana da muke yana birnin Misra. Sannan kuma muna da Naziru Fagwalawa, yana birnin Kano, baka taba ganin shi kan mumbari ba. Saboda haka dan kakai tsammanin abin wai mai karewa ne, a'a, na har abada ne. Muna da Abdulrashid Abdulkarim, birnin Kano, cikin almajiran Rijiyar Zaki. Sannan muna da Abdulaziz Salisu Abubakar, ya yi ilimin Larabci, ya yi na zamani, baka taba ganin shi kan mumbari ba. Ka saurara gaba, taken karatun da zamu yi nan gaba na bayani kansu shine na raye zai sha kallo. Sannan kuma muna da Halifa Adam Na'ibi Hotoro, Kanon Dabo. Yanzu haka ya mun yi magana ya gama rubutun ƙur'aninsa, kuma ga ilimin zamani, ko da baturen Ingila za su kwana suna da turanci. Saboda haka na raye na raye zai sha kallo. Don haka ashe duk wanda ya zo zai gaya maka cewa idan za a bauta wa Allah sai an biya ta wurin wani, shi Allah ya karyata shi. Cewa wa iza sa'alaka ibadi
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
ujibu Na taɓa jin wani ma da ya ɗauko irin wannan bayanin sai ya ce to ai bai yiwa ka tai wurin Allah direct, ko shugaban ƙasa za ka wurin shi, ai sai ka biyo ta wurin ciyaman, ciyaman ya bi ta wurin gwamna, gwamna kuma ya bi ta hannun odile, a ratsa dai a haka haka samu kaga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ne na mutum, tsoro yake a kashe shi, shi yasa ya ɓoye. Amma shi Allah da ya ce wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce fa inni qaribun, ni ina nan kusa da su, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira ne lokacin da ya kira ni. Saboda haka idan sai an biyo ta hannunka, wata mata tsakiyar dare naƙuda za ta kama ta ta kira Allah, kai kana ina lokacin? Saboda haka ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Kuma wannan kafirta juna da muke, kar ka taɓa tsammanin zai jawo mana ɗa mai ido. Kuma bari ku ji wata magana yau, ku saurara. Kafirta wannan ta juna da kaji ana yi a ƙungiyoyi, ƙungiya kaza ta kafirta kaza, ta gangan ba ta gaske bace. Ai akwai wanda mahaifin shi ba ƙungiyar su ɗaya ba, kila ƙungiyar shi daban, amma mahaifin shi bai cikin wannan ƙungiyar. Kuma su sun tabbatar a ilimi, ba ƙur'ani ba, a ilimi na ɓangaren littattafai, cewa idan uba aka samu bambancin addini da mutum, baya cin gadon shi. To amma kuma duk ɗan wata ƙungiya in uban shi ya mutu, ko ba ƙungiya ɗaya ba, yana cin gadon. To da gangan ne, ba kafirtawa ce ta gaske ba. Sannan kuma za ka samu wani yana ƙungiya, amma baban shi da uwar shi ba su wannan ƙungiya, kuma ko so ɗaya ba zai taɓa ce ma shi ɗan kahure ba ne. In ka tambaye shi, to kai asalin ku kafirai ne, zai ce a'a, iyayena duka suna sallah. To wallahi tallahi ba kafirta gaske ba ce. Kuma idan shugaban ƙasar ku yana sallah, duk ƙasar da ka ce da ka je, in aka tambaye ka can shugaban ƙasar ku musulmi ne ko kafiri, cewa za ka yi shugaban ƙasar mu musulmi ne, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Wallahi da gangan ake. Kawai rena ma wa aka raba ka da danginka wanda kuke hudda, ku yi suna, ku yi aure, ku yi huddodi tare. Wallahi kafirtawa ƙarya ce. Ka lura, za ka ji an ce Najeriya wato 75 cikin 100 musulmi ne. Duk wanda za a tambaye shi ƙasarsu, in kai ma abocin tafiya ƙasar waje ne, za a tambaye ka a ce tun shin ƙasar ku da musulmai da waɗanda ba musulmai ba su suka fi yawa? Sai ka ji ya ce musulmai sun fi yawa ɓangaren arewacin ƙasa, 75 cikin 100 musulmai ne, ko da ba ƙungiyar su ɗaya ba kuma haka zai ce. Kuma in aka tambaye aka ce shi gwamnan Kano musulmi ne ko kafiri, ba ƙungiyar ku ɗaya ba amma ca za kai musulmi ne. Tsakaninka da Allah, ko da ba ƙungiyar ku ɗaya da gwamnan Kano ba, ka yadda ɗaya yake da gwamnan Enugu? To ni abin da nake so mu bayyana daga kanmu, wannan kafirtawa ta ƙarya ka aje ta a zo a yi musulunci da Ƙur'ani. Shi inda Ƙur'ani za ka yi musulunci, ba maganar mai sallah ba, mara sallah ma Allah ya kira shi ya ce ku zo ku yi hudatayya ta kasuwanci kuma ka yi mashi adalci, ku yi hudda ta rayuwa, ka je gidansu ya hiddo abinci ku ci, in ji Ƙur'ani. La yanhakumullahu anil lazina.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين.
Saurara ka ji da Allah. Duk cikin ƙungiyoyi ka taɓa jin wanda ya ce uwar shi kahura ce don bata ƙungiyar su? A tambaye shi ya ce ai ni da yake kahura ta haihuwan, ubana ma kahuri ne. Dalili a ce dai ba ƙungiyar su ɗaya ba kawai. To kuma ko da uban shi jahili ne bai cewa uban kahuri ne, amma zai nemi wani gungume mai shehi na wata ƙungiya wadda ba tashi ba, ya kalli shehun ya ce mai kahuri ne, kuma ya san shehun nan ya yi uban shi karatu, amma bai ce uban shi kahuri ba ne.
Son rai aiki.
Ya kamata in zai kafirto inda gaske yake yi, ya horo ta uba, ya horo ta uwa, kuma ya ƙi cin gado. Ashe gangan ne, wallahi gangan ne kawai dai wani ɗan kamfani ne zai buɗe da shago.
Mai haka ba bai cika.
Saboda haka a bayyana da kai, duk sanda ya rusa shago can to sai ya zo kusa ya buɗe nasa. Sai na yi misali ɗaya, sai dai kowa ya man haƙuri. Yana iya cewa ba kyau bori, amma ya ruƙiya. Wani shagon ya kullo da wannan makullin ya zo ya buɗe wani nan. Saboda haka in ƙur'anin Allah za a yi, to marasa sallah Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hana ku ga waɗanda ba su yaƙe ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidajenku da niyyar fasadi da barna ba, an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Ku yi kyakkyawan mu'amala kuma ku yi masu adalci, domin inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Da haka kenan idan har akwai wannan, kana ƙoƙarin jawo waɗanda ba sa sallah, to ina ga su ko masu sallah, su suka fi aula kenan. Amma kawai dalilin interest ɗinka, saboda biyan wata buƙata taka, ka yadda ka kullo wani shago, ka zo ka yi ni ka buɗe wani. Ya ce ba kyau shan rubutu, amma ga zaitun da habbatu sauda. Shi kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya maka maɓarnatan ma ya kira su bayan shi ya ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Inna Allah
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Kyau gangaren uban makaranta ga tarin baki na birnin Katsina, yau ake gobe sai labari. Qur'ani daɗi ga mumini, ɗaci ga kawuri, tafiya da ɗan gari mai daɗi. Mawɓe holan take ɓe holane ɓe hola. Allah ce kul ya ibadi, ji sai da Allah ya jawo su kusa da shi, mabarnata ne, amma ya ce kul Muhammad ka ce ya ibadiya, ya bayina allazina asrafu, waɗanda suka yi barna. Ka yi barna, gani kake wannan laifukan da kai kamar ma Allah ya hushi da kai, shikenan ba ya fiya. Allah ce a'a.
Wannan ya arab nake so ku lura da ita cikin magana da aka ce bai ce qul ya ibadi, kamar da wani wuri ya ce ya ibadi allazina amanu taqu rabbakum, nan he da ya ce ibadiya, bayina. Kamar yanzu ga alaran masalihu, da in ce alaran masalihu da in ce alaran masalihu na, akwai bambanci ko babu? In ce Ibrahim, in ce Ibrahim dina, akwai bambanci ko babu? To irin shi ne nan Allah ya yi ma maɓarnata saboda kasu yanke ƙauna. Shi ne Allah ce ya ibadiyar lazina asrafu, ya ku bayina waɗanda suka yi barna. Sai Allah ce to la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Ba wani laihi da girman shi Allah zai ce yayi hushi da kai bai yahe ma. Kowane irin girman laihi ne, inda za ka yi a kiyafe maka sai ka tuba kana musulmi ka kafirta, ka ƙara musulunta ka kafirta. Saurara ka ji, idan mutum da ya yi laifi shikenan ya koma kafuri. Kai a fahimtar ka, wanda kawai bambancin ƙungiya zai saka kafirta mutum. Ka taba ƙarya, ka taba saba alƙawari, ka taba magana baka cika ba. To Allah da ya ce innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadadu kufran, idan kai irin wannan laifin uku fa shikenan ka hita baka ƙara musulunta. Ashe da gangan ne. To nan masu ɓarnar Allah ya kira, da wanda ya ce ya fasa bai yarda da musulunci ba kwata-kwata, da wanda ya laihi ba iri ɗaya ba ne, akwai bambanci. Yanzu muka ce sai wanda bai sabon Allah zai zo wurin wannan wa'azin, wa zai zo? Wanda zai wa'azi ya an rasa. Don tun da aka fara wa'azin ba wanda ya hau wanda bai taɓa sabon Allah ba. To ashe shi Allah mai rangwame ne, ya ce ya ku bayina waɗanda suka yi barna, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙauna da rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubi ne baki ɗaya. Saboda haka duk irin saɓon da kai, tuban mazuru ke ba a so, ka tuba daga laifi. Wa in yati aradun misluhu ya khuzuhu, kuma gobe in ka ga wani laifin ka ƙara cewa to Allah wannan da ya kama ne nayi, gobe ma ka tuba, jibi kuma ka ƙara gani wannan kuma ka mai da Allah abokin wasan ka. Amma duk sadda matsayinka na mai hankali kaga Allah ya maka wa'azi kan abu, ga ayoyi an ja, in ka bar abu ya zama ka bashi, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka kenan yanzu kafin mu kama kafirta juna, dan wancan ƙungiya ya kalli wannan, tambayoyi ne ga su guda 12, ko in yi biyar in biyo bakwai bashi. Allah mu nawa? Annabin mu nawa? Ƙur'anin mu nawa? Gabas ɗinmu iri nawa? To akwai abun dariya, yaro ya tsinci haƙori, ya ce na tsinci abun dariya. Idan muka je Makka, duk wanda ka sani yana da ƙungiya, to yana aje ƙungiya ne, mu je mu samu Makka Ka'aba masallaci guda ɗaya, mu bi limami ɗaya mu yi sallah. To abun mamakin shine duk masallacin duniya ka sani photocopy ne, original ɗin shine masallacin Ka'aba. Don idan ya ƙi kallon ɗakin Ka'aba, shi masallacin ya zama shago. Duk girman shi, ko yana da hasumiya, da ya ƙi kallon ɗakin Ka'aba shago ne ko sito. Don haka kenan ina ne original masallaci? Ka'aba. Saura mine ne? Photocopy. To amma duk duniya in aka tashi tafiya aikin hajji, kowa yana aje ƙungiyar shi ne ya bar limamin shi, mu haɗe can masallacin Ka'aban nan wuri ɗaya mu bi limami ɗaya. Amma kuma mun dawo nan mun raba masallaci muna kafirta juna. Tsakani da Allah da gaske ne ko ake yi? In gaske ne limamin na wanda ka tsarkake ka ce shi ne na kirki, ya yi masallaci daban, to ka tai da shi Ka'aba ka ce limamin Makka ya kauce, ga limamin ku kun zo da shi. In ba mu ganka ga jarida a Facebook ana nuno ka ba da bandeji. To duk wanda ya maka wannan abu wallahi da wasa yake, hikima ce kawai da wayo, amma kawai dan shago ne ya buɗe, amma bai yiwa ya je Ka'aba ya yi wannan magana. Don haka jawo hankalin musulmi, kakku bari ga Ƙur'ani wani zai maku wasa da addini.
Duk abin da aka kawo ba ka yi addini da shi ba Ƙur'ani ba, shi wanda ya kawo abin da wasa yake. Don wannan abin ana musulunci babu shi, domin annabi Ƙur'ani kaɗai aka ba shi da shi ya musulunci har ya koma ga Allah. Duk wanda ya zo ya rubuto wani abu ya kawo ma, to shi kahin ya kawo maka, ai akwai baban shi yana sallah kafin ya rubuta wannan abun. Me matsayin sallar mahaifin shi? To shi kuma sadda zai ɗauko littafin kila ya rubuta maka ya ce na gyaran sallah ne, a daidai sadda ya ɗauko alƙalamin yana sallah ko bai yi? Ai in ya ɗauko ya ce bari ya maka da gyaran sallah, shi daidai ta ɗin yana sallah ko bai yi? In dai bai sallah to yana arna shi zai rubuta ma sallah kuma? In kuma yana yi idan ya ganta, wurin da ya ganta ya banni in ganta nan mana. Saboda haka Allah ya gaya wa al'ummar duniya wa qulu lin nas, ya ce wa qul li ibadi tukun.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Da kyau. Ku saurara, laƙani Allah ya ba mu na zaman duniya ɗungurum. Ya ce wa qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qulu allati hiya ahsan, su faɗi maganar da take ita ce mafi kyau ga kowanne mutum, shine wa qulu lin nasi husnan. Matukar zaka daure ka gaya ma mutum mummunan magana, shi ma fa zai gaya maka. A lokacin da ka zo ka zagi abin bautan mutum, ka kushe abin da yake yi, shi ma fa zai daure ya kushe naka. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Saurara ka ji, Allah ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, sai Allah ce to kak ku zage su, domin idan kuka zage su, su za su zo su daure su zagi Allah, saboda su Allah suka sani. Na sha misali, zan ƙara don ku gane. Ka zo ka tadda mai ganga ya rataye gangarsa, sai ka zo da ƙur'ani ka cire gangar shi ka yada, ka rataye ƙur'ani. Shi da ya dawo darajar ganga ya sani, don ita yake bugawa a bashi kuɗi. Bai san darajar ƙur'ani ba, bai san shi ba. Sai ya cire ƙur'anin nan ya yada, ya ɗauki ganga ya rataye a ƙusar shi. In za a faɗi gaskiya, wa ya yada ƙur'ani? Kai ne. Amma tun da ya kafa ganga can, kai ɗauko taka kuse ka kafa ka rataye ƙur'ani ka ban mashi gangashi, shi ya zo ya yi bayanin ganga, kai kuma ka je ka yi bayanin ƙur'ani. Mai son ganga ya ce ga ganga, mai son ƙur'ani fa ya ce ga ƙur'ani. Saboda haka babu takala tsakanin musulmi da ba musulmi ba. Allah ya hana ku yi takala. Takala haramun ce. Ka tuna fa zamanin Annabi Muhammad, alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala, ake bashi labari. Allah subhanahu wataala yake gaya mana, mu'minai suke cewa wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat sura. Kenan izini ba a ba su su taba kowa ba. Kuma wa'azi, baka ga abin da ya rikita al'umma irin wa'azi da ake yi ba bisa yadda Allah ya ce ba. Allah da ya ce udu ila sabili rabbika, sai ya ce mai bil hikimati, ka yi wa'azi da hikima. To yanzu mai wa'azin ku kawai sai ya zo daga wa'azi sai ya riƙa cewa an rannan so rena ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, in an zo zaɓe kar ka sake ka zaɓi arne, ga musulmi dan uwanka. Kai ka taba ganin fati na musulunci Najeriya? Ko shugaban ƙasar ka aka kawo ma, ka taba ganin an kawo musulmi mataimakin shi? To ashe wannan abun baraka ce da bata al'umma kawai. A daidai lokacin kana so ka ware ƙasai ne, kai yanzu musulmi ba bai isa ya kori kirista a Najeriya ba, shi ma kirista bai iya koran musulmi. Allah ya haɗa ku ƙasa ɗaya, ku haɗu ku ci arzikin ƙasa mana. Siyasa harka arzikin ƙasa ne, ba na addini ba. Zancen addini in an kasa an baka naka kai sai ka zo kai masallaci, shi an kasa an bashi nashi ya je ya coci. Magana arzikin ƙasa ce. Amma dalilin wannan sai ku zo ku ta kashe rayuka. Kai kuma in dai aka kaso ka wajen wannan siyasa, da wanda aka kashe wurin DJ ba ku da bambanci, saboda ba jihadin musulunci kuke ba. Kawai wasu ne suke amfani da ku. Ya zo ya hau mumbari ya yi ɓaɓatun wannan fati, shi kuma ya je can ya yi bayanin cewa to ya fata da jama'a, ya ma jama'a bayani a nuna bidiyo.
Ya sai da ka zo kana kabbara kai. Saboda haka ku zama wayayyu, ku yi musulunci na wayewa, kar ku taɓa yadda wani ya haɗa ku faɗa. Duk shugabannin ƙungiyoyi in suka haɗu wurin taro, wallahi za ka ga suna tafawa, suna ta labari. Ku kuma mabiyan kuna can ba ku yi ma juna magana. Yau adawar da ke akwai tsakanin mai sallah da mara sallah ta yi adawar da ke akwai tsakanin ƙungiyoyi ta fi tsakanin na waɗanda ba su sallah. Wannan gaske ne. Za ka je ka samu ga mara sallah, Allah bai ce kai faɗa da shi ba, amma dama za a ganka kana sayan magani, kana sayan abun kemis wurin shi, kuna labari. Amma ga wani mai sallah, kawai bambancin ƙungiya ne, ba ka yi magana. Can kuma su shugabannin ku na ƙungiyoyin za su haɗu ba su yi labari a tafa wurin taro. Duk inda ake taro, a tara su gidan sarki ko a tara su wajen siyasa ko wani abu ya tara su, wallahi ko biki suka haɗu za ka ga sun tafa suna dariya. Ƙwarai kuwa, in aka yi irin wannan taron wuri ɗaya suke sallah. To bari mu gaya muku, musuluncin Ƙur'ani bai hana ka bin kowa sallah ba. Lakum dinukum waliya din. Shi wancan arna yana coci shi, kai kuma kana masallacinka. To a masallacin ma wai sai aka datsa shi, ya fi bani mamaki. Shi kuma Allah ya gaya maka wa an laysa lil insani
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Saurara ka ji yadda tsarin addini yake. Shi fa tsarin addini yadda ka san talabijin, idan aka aje talabijin nan aka buɗa kana ganin hotunan mutane ciki. Shin in aka sa noti aka kwance ka leƙa ka ga mutanen? Asali a ina mutane suke? Suna can studio inda ake tsara shirin. Saboda haka abin da aka so ka gani can in aka kunno shi za ka gani. Can in aka sa ƙasar ɗin Shata, nan kai mai kallon talabijin ka gani, ka ga Shata. In aka sa Ɗan Ƙwairo, in aka sanya Sheikh Malam Usman Ɗan Gungu, in ka leƙa talabijin ka gani, shi za ka gani, ko ba haka ba ne? Kenan asalin duk abin da ka gani a talabijin daga can station da ake tsaro abun yake. To shi ma tsarin addini da tsarin rayuwar al'umma da ke yawo a duniya, abun fa can wurin Allah yake, shi ke tsarowa, ku nan iyakar ku yi. Hatta yawon da kuke yi nan cikin duniya, akwatin talabijin din ne, in Allah so sai ya ce wane ba a ƙara ganin shi. Ba kai ne nan da kaga dama kake yin yadda kake so ba, mai tsarawar shine Allah, shine can station da ake tsara abun. Don haka ana so a ga wane, wane kuma Allah ya ce ba a son ganin shi, wane ya tashi daga aiki, wane ya yi arziki, wane ya yi tsiya. Saboda haka addinin ma Allah ke tsaro shi daga can, iyaka ya aiko ma manzo ya ce ma ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Kaji, ala lahul khalqu wal amru. Halitta ta Allah ce, saboda haka shine zai bata umarni. Dan adam ba zai zo ya baka umarni a matsayin bauta ba. Dan adam na ba da umarni amma na rayuwa, kuma bin umarnin halak ne ba haram ba, amma ba na addini ba. Bari ma misali ka gane. Nan police station ne sai aka rubuta no parking. Doka Allah ce? To zo kai parking ka ce ai ba Allah da ya faɗa ba, in baka sha ƙolo ba. Dokan mutum ce amma ba ta addini ba ce. Shin da ya ce no parking din, in baka yi parking ba zai rubuta ma lada? Kaga ba ta mi ba ce. Kai ma a gidanka za ka iya kafa doka, ka ce in na dawo ku daina zama nan ƙofar ɗaki na, ku koma can ƙofar ɗakin uwarku. Doka ce ta gidanka. Lada za a rubuta masu da ka waɗi ka ce in ji Allah? Doka ce ta rayuwa, akwai ta. Saboda haka za a iya zanna a tsara yarjejeniya, dokar ƙasa, a daina zub da shara wuri kaza, ba a fitsari wuri kaza, ba a kaza wuri kaza. Wannan duka dokoki ne na rayuwa, na zamantakewa akwai. Amma doka ta addini, wannan shine haɗari, ka ba mutane abu ka ce su yi, addini ne kuma ba in ji Allah ba. Kila baka gane ba. Ba a ba da doka sai ta hannun Allah in dai ta addini ce, shine ala lahul khalqu wal amru. Saboda halitta ya tashi ce ai.
Shi yasa ya tambaye ku ya ce am yaquluna taqawwala.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Ko suna cewa kai ka kago shi ne? Allah ce a'a, su dai ba sa yin imani.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Allah ce in sun ce Qur'ani kago shi akai, to su kawo kwatankwacin Qur'ani in dai su masu gaskiya ne.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Tambayoyi kwara biyu cikin Qur'ani daga nan in ba malam Tasiu. Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in. Shin su mutane ko kowa an yi shi ne ba wanda ya yi shi, kowa kawai sai dai ga kanshi? Tana yiwa? A'a, ka san yin ka aka yi. To mai yin ka kawai akwai dalilin da yasa ya yi ka. Saboda haka dole ka saurari me yake nufi da ya yi ka. Am khuliqu min ghairi shay'in. Ko kai yanzu ai baka gama gina gida sai ka gina, kayi kofofi, kayi komi, sai dai kaga wani ya zo yana yanke hukunci, ya yo sabuwar amarya ya kawo ciki, ya shigo ƙofar zaure ya zo ya zanna, sai kayi sallama ya ce ya akai. Tana yiwa? To kai da bayi na Allah ba a baka shawara za a yi su ba, kawai sai ga kada littafi kana cewa in sun kaza ba su da sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ke ba da ladan sallan? Shine Allah ce to am khuliqu min ghairi shay'in, koko kowa sai da ga kanshi, am humul khaliquna, koko su ne masu halitta? Sai ya ce yaya?
أم خلقوا السماوات والأرض.
Ya isa. Ai da aka halicce ka dai kaga sama kuma kaga ƙasa, a saman nan kaga tauraro, kaga wata, kaga rana. To kana ganin su ke yin kansu kawai ba a controlling ɗinsu? Rana ta tayi haka nan ta dawo haka, ta yi haske a yi sanyin nan, a dawo a yi zafi, sannan a zubo da ruwa daga sama, a yi shifka ta hito. Abun zai yi haka nan ba a yi shi ba. To shi ne Allah tambayi al'umma da aka ba su doka suka ki, ya ce to am khalaqu samawati, ko su suka sama, to a batta saman kai ka yi ta, ka yadda. A batta kai ka yi ta, ai ba ka yadda ko? Ƙasa ma ba ka yadda kai ka yi ta. To amma ka yadda an yi ta yi. To wanda ya yi ta ke da Ƙur'ani, ai ko ya kamata ka saurare shi dole. Saboda haka mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Akwai malamai da dama ƙasa. Ina ganin za mu ja burki a nan sai Allah ya haɗa mu a wani wuri. Muna muku fatan alkhairi. Wannan gari na Ibbi, Allah ya ƙaro albarka a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi Alhaji Malam Yahaya Masussuka tare da abokanin aikinsa Alrahama Malam Salihu da kuma Alhaji Malam Suleiman wanda ake ma'inkiya da mai tamsiri. Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da muka daure muna ta sauraron su cikin wannan sanyi. Allah ya sa wannan abu da mu da ku ya amfane mu duniya da lahira. A yanzu tunda an yi alkawali da ku in an aza manya-manya ba za ku gudu ba bayan manya-manya sun gama, muna da Alhaji Malam Salisu Shika, tare da shi akwai.